Waɗanda su ba sa samun symptom da za a iya gane cewa akwai hawan jinin, sai dai in sun je awo a gwada sai a ake jinin ki hau. To wayannan asymptomatic group kenan. Akwai wanda kuma suke zuwa da in jinin yayi sama sosai yana iya ba su damuwoyi da yawa da su zo, wanda ko da mutum ba lokacin zuwa su asibiti ba dole zai je. Misali, za su iya zuwa da ciwon kai, jiri, rashin bacci, ko ba a gani sosai, ko ma idon ya ɗauke kwata-kwata ba a gani, ko kuma suna iya zuwa da haki. Assalamu alaikum masu sauraro. Muna mutane barka da zuwa wannan shafi na Waraka, inda ake tattauna abubuwa da suka shafi lafiya. Kamar kullum, yau sunana Dr. Aqilu Abdullahi, ina aiki a asibitin Nasarawa a ɓarayin O&G, abin da ya shafi mata da haihuwa. Yau insha Allahu abin da mu tattauna a kai shine maganar hawan jini na masu ciki, wanda suna tafiya ne tare da hajjijjiga. Hawan jini yana daga cikin matsalolin mata da suke samu lokacin da ake samun juna biyu. Sannan shine most common ma, shine yafi yawa a cikin cututtuka wanda ake amfani da magani wajen kiyayewa da suka fi samun dama masu ciki, suka fi samun mata masu ciki. Yana affecting mata kaso 10 zuwa 15 na cikin masu ciki. Yana da illoli da dama, wanda shi yasa yake da mahimmancin a mai da hankali a kai wajen maganinsa, saboda a samu uwa lafiya. Yanzu an wuce zamanin da kawai a haihu, abin da ake wa yanzu shine a haihu a samu lafiyayyar uwa, sannan a samu lafiyayyen ɗa. Wannan abu ne da ya kamata a mai da hankali gaba ɗaya a hukumance da al'ummance da ma'aikatan lafiya ga yadda za a yi maganinsa. Yana da rabe-rabe a ciki, an kasa shi kashi biyar. Akwai farko dai hawan jini shi kansa, abin da ake nufi da hawan jini, in an gwada hawan jini za mu ji an faɗi lambobi guda biyu, za a faɗi sama sannan za a faɗi ƙasa. To yan lambobi ne ake amfani da su aka idan aka gwada aka ce saman ya kai 140 ko kuma ya wuce, ko sannan kuma ƙasan ya kai 90 ko kuma ya wuce, to wannan za a ce mutum yana da hawan jini. Musamman idan aka gwada lokaci ɗaya sannan bayan awa 6 a ƙara gwadawa still yana nan a haka, to za a ce mutum yana da hawan jini. So rabe-raben da yake a ciki shine akwai wanda zai iya, mace za ta iya wa tana da hawan jini ta dama tun kafin ta samu juna biyu, ko kuma an gano, an gwada an ga jinin ya hau, amma lokacin da muka kasa cikin wata rabi, muka kasa cikin gida biyu, wata 9 a raba shi biyu, idan a wata 4 sati 20 ɗin farko aka gano, shi ma yana cikin wannan ajin, ko kuma ta same shi a cikin cikin amma kuma ya wuce sati 12 bayan ta haihu bai sauka ba. To wannan shine class na farko wanda ana kiransa chronic hypertension. To akwai wanda kuma ba su da hawan jini, sun samu juna biyu, an wuce rabin farko sati 20 kenan, an shiga sati 20 na biyu, tunda cikin gaba ɗaya sati 40 ne, a lokacin aka gwada aka jinin ta ya hau, sannan kuma ya warke kafin ta wuce sati 20 da kafin ta wuce sati 12 bayan haihuwa. Wannan su ake cewa hawan jinin ciki. Sannan idan jini ya hau, kashi na gaba shine akwai abin da ake cewa pre-eclampsia. Shi kuma masu hawan jini ne, musamman wanda hawan jinin ya faru a sati 20 na biyu aka ga jinin ya hau, sai a gwada fitsari, sai a ga wani abu protein a ciki da ake gwada. To in ya fito, wannan ya tashi daga hawan jini ya koma hawan jinin masu ciki ya koma pre-eclampsia, wanda shi ma zai iya zama mild, zai iya zama severe, kamar yadda shi ma hawan jini haka za mu yi magana shi nan gaba kaɗan. To hakan su ma waɗanda suke da hawan jinin ba na cikin ba, wanda ya faru kafin ciki ko kuma a sati 20 ɗin farko na ciki aka gano cewa akwai, su ma ana iya gwada wannan abin da fitsari a gani, sai a ce shi kuma ana kiransa chronic hypertension with superimposed pre-eclampsia. To wannan shine kashi na huɗu. Kashi na biyar kuma shine jijjiga, eclampsia kenan da ake magana a kai. In muka ɗauki hawan jinin, kamar yadda na magana, zai iya zama mild, zai iya zama severe. Mild ɗin shine idan hawan jinin mun ce a sama 140 har zuwa 159, sannan kuma ƙasa daga 90 har zuwa 109, wannan aka same shi aka shi ake cewa mild. Sannan yawanci ba sa zuwa da symptoms kamar su ciwon kai da sauran wanda alamomi da suke nuna cewa mutum jininsa ya hau. Idan kuma aka samu saman ya wuce 160 sannan ƙasan ya wuce 90, to wannan ya zama severe kenan, ko kuma kamar wancan da muka faɗa amma ya zo da symptoms, wanda symptoms yana zuwa ta wajen uwa, yana zuwa ta wajen yaro. To shi takamaimai abin da yake jawo hawan jinin ba a gano shi ba takamaimai, sai dai a samu wasu alamu ko kuma hasashe da ake amfani da shi, an gano cewa mace da take ɗauke da kaza da kaza an sun fi samun hawan jini a cikinsu. Shi ma yiwuwar a kama an raba su kashi biyu, akwai wanda ɗan madaidaita ne, akwai kuma wanda yiwuwar su kama sai hawan jinin yana da yawa.
Wanda suke ɗan madaidaicin yiwuwar kamuwa da shi ya haɗa da mata waɗanda suke shekarunsu ya wuce shekara 40 ko kuma bai kai shekara 18 ba, ko kuma waɗanda tsakanin haihuwa da haihuwa aka samu tazara wacce ta kai shekara 10, ko kuma wanda suke da masu ƙiba sosai. Akwai abin da ake kira BMI, wanda BMI ɗinsu ya wuce ko kuma ya kai 35 kilogram per meter square. Sannan kuma wanda a gidansu akwai waɗanda suka taɓa yin shi wannan severe pre-eclampsia, ko kuma waɗanda suke da ɗauke da juna biyu wanda ya wuce juna biyu wanda ba ɗa ɗaya ba ne a ciki, ko ɗa biyu ko ɗa uku. To wannan duk su ne matsakaitan risk ɗin da mutum zai iya samun hawan jini. Wanda kuma yake nasu yayi nisa shine wanda suka taɓa samun juna biyu, wanda suka taɓa samun juna biyu aka samu wannan hawan jinin severe pre-eclampsia kuma aka yi jijjiga, su ma akwai yiwuwar suna yiwuwa babba wanda za su iya ƙara samu a wannan. Sannan sai waɗanda suke da hawan jini dama kafin cikin, to wannan zai iya hawa ya samu severe pre-eclampsia har a je a samu eclampsia ɗin. Sai kuma waɗanda suke da ƴan ciwuwuka, misali ciwon ƙoda, wannan yana ba su damar su zo su samu wannan hawan jinin har a kai ga severe pre-eclampsia da jijjiga. Waɗanda suke da ɗan matsaloli wanda ya shafi garkuwa, autoimmune disorders kamar su SLE, antiphospholipid syndrome, duka waɗannan mutum yana iya samun hawan jini da su. Sannan masu ciwon suga su ma duk yana cikin waɗanda za su iya samun hawan jini. Sai sauran abubuwa da suka shafi misali shan sigari da shan giya da abubuwa haka, duk wannan suna iya bayuwa mutum ya samu hawan jini. To ta yaya za mu gane cewa mace tana da hawan jini? Akwai waɗanda su ba sa samun symptom da za a iya gane cewa akwai hawan jinin, sai dai in sun je awo a gwada sai a'a ke jinin ki ya hau. To waɗannan asymptomatic group kenan. Akwai wanda kuma suke zuwa da in jinin yayi sama sosai yana iya ba su damuwoyi da yawa za su zo, wanda ko da mutum ba lokacin zuwansa asibiti ba ne dole zai je. Misali za su iya zuwa da ciwon kai, jiri, rashin bacci, ko ba a gani sosai, ko ma idon ya ɗauke kwata-kwata ba a gani, ko kuma suna iya zuwa da haki, bugun zuciya, tari, kumburin jiki. Hakin yana iya zuwa da sai an ɗan yi tafiya sannan za a yi, sai a zo ko ana zaune ana yi, sai ya zo ya kai yadda ma ko mutum ba zai iya kwantawa ba, in dare ya yi sai dai a zauna, kuma sai an sa fulo biyu ko uku, ko in ya gagara ma sai dai a zauna, ba za a iya samun sauƙin wannan rashin numfashin ba. Suna iya samun ciwon ƙirji ko kuma ciwon ciki daga sama ɓarayin dama. Sannan suna samun matsala ta fitsari, wasu za ka ga an ce fitsari ya ragu sosai ko kuma ya ɗauke kwata-kwata ma baya zuwa. Sannan suna iya samun kumburin jiki haka, hannu har fuska gabaki ɗaya. To wannan abin da ya shafi uwa kenan. Abin da ya shafi yaro kuma sukan iya zuwa da yaransu ba za su yi girma sosai yadda ya kamata ba. Za a ga cikin ɗan wata 9 bai fi kamar wata 6n wata ba ko wata 7 na wata, ko kuma a wayi gari ma a ce yaron ai ya mutu babu shi. So sannan kuma still dai a hawan jini wasu suna iya zuwa da zubar jini, saboda hawan jini yana iya sa mabiya ta ɓamɓare tun kafin a haifi yaro. A ƙa'ida sai an haifi yaro mabiya sai ta ɓamɓare sai ta faɗo, shikenan sai a je sai a rufe. To wasu hawan jini sai ya sa sai ta fara ɓamɓarewa tun kafin wannan. Wannan kuma wannan in ba a zo da wuri ba yaron zai mutu, sannan ita ma za ta iya galabaita in ba a yi wani abu da wuri ba har za su iya rasuwa. To waɗannan su ne wasu alamun da idan masu ciki suka ji, ko da ba lokacin zuwa ba ne, musamman wanda ya san cewa yana da shi, sai a sauri a tafi asibiti. To in an zo asibiti ana yin gwaje-gwaje, gwaje-gwajen nan ya haɗa da na fitsari, a yi a tabbatar da wannan sinadarin da na faɗa. Sannan kuma akwai gwaje-gwajen jini da ake, ana yin full blood count, a duba yanayin jini. Akwai platelet da ake dubawa, shi wannan hawan jini yana sa platelet ɗin ya ƙasa, wanda shi ke sa su ta zubar da jini sama da yadda ya kamata. To za a yi wannan sabida a ga wannan. Sannan za a duba lafiyar ƙodojinsu ta urea, electrolyte and creatinine, shi zai duba ya nuna lafiyar ƙodojinta. Ana yin wani serum uric acid haka da liver function test da lipid profile duka ana yi. To wannan su ne gwaje-gwajen da ake. To idan aka yi ya danganta da ajin da mutum ya fara wanda muka faɗa a baya. Idan misali hawan jini ne kaɗai bai kai pre-eclampsia ba, shi ma ya danganta severe ne ko mild. In mild ne za a baka ɗan magani, in ciki ya kai sati 38 sai a ga yadda za a haifar da mutum. Haihuwa an fi son a yi ta mutum ya da kansa, sai dai in wani dalili ya gilma wanda ba zai yiwu ba sai dai a aiki. So ga wanda jininsu bai hau sosai ba za a ba su magani su gaba da sha, in lokaci ya yi sai a zo a tsokano naƙuda, shi kenan sai su haifi abin su su tafi. Wanda ya sama da yawa za a ɗan yi allurai, su ma za a duba a gani idan za a iya. Shi wannan ba sai an jira har ciki ya kai sati 38 ba gaskiya. Da ya ɗan yi ƙwarin da yaro in huhunsa in ya fito zai iya rayuwa, Lokacin gaskiya za a ga yadda za a raba ta da shi. To sai pre-eclampsia, shi ma mun yi maganar cewa zai iya zama mild, zai iya zama severe. Idan mild ɗin ne wannan, ana iya ba wa mutum dama in ya kai lokaci a ga yadda zai haihu ba tare da maybe a ce ko aiki ko wani abu, sai dai in wani abun ya girma wanda zai sa aiki. To matsalar shine idan ya zamana cewa hawan jinin ya kai severe pre-eclampsia ko kuma ya kai eclampsia inda za a yi jijjiga. To so na akwai matakai da ake bi. Matakan da ake bi guda biyar. Na farko, za a fara tabbatar cewa mutum yana numfashi, ruwa ko jini yana zagayawa yadda ya kamata a cikinsa. Yana numfashi, iska tana shiga ko'ina, ma'ana dai bai shiga bai tagayyara sosai ba. To abu na biyu shine a ga yadda za a kiyaye idan mutum bai riga ya jijjiga ba, za a ga yadda za a ba shi taimako wanda ba zai kai ya yi jijjiga ba, kuma ya jijjiga za a ba shi maganin jijjiga. Akwai alluran da ake amfani da su wajen wannan. Abu na uku shine a ga yadda za a saukar da jinin, a saukar da shi, tunda mun faɗa mai matsala ne nasu yawanci ya wuce 160 ƙasa kuma ya wuce 110, ko kuma ko da bai kai haka ba amma suna zuwa da symptoms. Wannan sai a ga yadda za a ɗan sauko da jinin. Abu na uku shine za a ɗan gyara sinadarai na jiki, akwai electrolyte na jiki, wasu sukan zo da damuwarsa, to za a gyara water and electrolyte, za a gyara su. To na ƙarshe shine yadda za a haife ta. Ana son hanyar da tafi sauri da sauƙi. Idan sanda ta zo bakin mahaifar ya yi nisa, maybe saura kaɗan ta haihu, wannan za a iya ƙyale ta ta haifi abinta. Amma idan ya zamana ta zo da sauran lokaci da tazara kafin zuwa sanda za ta haihu, irin wannan in an kai musu wannan taimakon sai a zo aiki sai a cire yaron, shine mafi a'ala. Shi wannan hawan jinin da jijjiga yana daga cikin, ko in ce a nan environment ɗin namu, shine abu na biyu da ya fi kashe mata masu ciki daga zubar jini sai shi. Shine ne shi yasa yake kyau a mai da hankali a ga yadda za a iya maganin wannan abun. Yana da kyau mu ɗan yi magana a gurguje yadda za a iya kare faruwar wannan abun. Farko dai zuwa awo. Duk macen da ta zo awo za a yi mata tambayoyi. A cikin tambayoyin da za a yi mata akwai duba yiwuwar a ce hawan jini zai iya kama ta, kamar abubuwan da muka faɗa a baya suna iya jawowa. To su waɗannan abubuwan za a tattambaye mace da su wacce da aka samo tana da risk yiwuwa ya kama ta sosai, da kuma za a tambayi duka dai wannan rabe-raben abubuwan da muka faɗa. To wanda akwai yiwuwar za su kama, za su dinga zuwa asibiti akai-akai. Normal awo da ake zuwa farkon ciki wasu sati 4 ake bayarwa, to su irin wayannan sati biyu za a dinga ganin su har sai sun kai sati 32, daga nan sati ɗaya ɗaya, saboda a ba da dama a dinga gwada jinin, ana tambayar su ko sun samu symptoms, sannan kuma a gaya musu in abu ya faru su yi sauri su taho asibiti. Sannan still dai wanda suke yi wa samu pre-eclampsia da kuma shi jijjiga eclampsia ɗin, akwai ɗan magunguna da ake ba su wanda za a fara shi in cikin ya kai sati 12. Za a yi ta shan maganin nan har sai ciki ya kai sati 36, sai wata 8 kenan, sannan sai a tsayar da shi. Sannan akwai 'yan gwaje-gwaje da ake yi wanda na faffaɗa a baya, duk za a ci gaba da yi ana bibiyar mutum akai-akai. In sun kai sati 20 akwai wani scanning da ake na musamman, za a duba hanyoyin jini a gani, wanda in akwai yiwuwar zai samu abin da wuri da za a duba su a irin wannan. To wayannan suna cikin matakan da za a bi a asibitance kenan. Sannan misali wanda suke da ƙiba za su ƙoƙari su ga yadda za su rage wannan ƙiba ta motsa jiki, gyara abincin da za a ci. Wanda suke ta'ammali da sigari da sauran abubuwa da suke jawowa, su ma za a yi maganin sa. Wanda suke da ciwoyin da muka faɗa suna jawo hawan jini, su ciwon siga, wannan ciwon ƙoda da sauransu, mutum ya tabbatar ya ga likitan shi an yi maganin abu tun kafin ya samu juna biyu. Irin wannan su ne wanda sai sun je preconceptional clinic a zauna a tattauna a ga duk wayannan an yi maganin su kafin ya zamana an kai ga samun juna biyu. Kuma wayar da kai wa mutane, a nuna musu illar wannan abun, ya haɗa da shugabanni, a nuna musu alƙaluma na yadda wannan ciwon hawan jini da jijjiga yake da matuƙar yake da haɗari ga rayuwar al'umma gabaki ɗaya, saboda idan duk abin da ya taɓa mata da yara ko kuma yaran da za a haifa, wannan abu ne da ya shafi alƙarya gabaki ɗaya. So a nuna musu illarsa, hakan zai sa su mai da hankali wajen samar da asibitoci, samar da ma'aikata, samar da kayan aiki, samar da haka wanda ya haɗa har da magunguna, sannan kuma a dinga shirya bita wa ma'aikata, musamman asibitoci mataki na farko, tunda wasu da yawa wasu mata nan suke zuwa suna yin awo. To a dinga yi musu bita, ana nuna musu illa abin da sun gan shi sai sauri su tura shi asibiti na gaba, saboda haƙiƙa ba abu ne da za a iya maganin sa a nan ba.